Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kuna kallon mu ne daga wannan gidan talabijin namu mai albarka na Albani TV da ake mishi take da Kainuwa Dashen Allah. A cikin shiri na musamman, shirin Baƙon Albani TV. Shiri ne da a bisa al'ada ya saba karɓar baƙin malamai, 'yan kasuwa, sarakuna, 'yan siyasa, dagatai da dai sauransu. Yau shirin na cikin gida ne. Baƙon namu na yau ba baƙo ba ne, sai dai ba zan faɗa muku sunan shi ba, amma kai da kake kallo daga ka kalle shi ka san ko wane ne. Za mu ji cikakken sunan shi, ɗan taƙaitaccen tarihin shi, sai kuma wasu abubuwa da za su biyo baya. Ina ta malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
To masu kallo da sauraro za su ji cikakken suna.
To ni dai sunana Abdulrahman Muhammad Adam.
Na'am. To mai kallo, kai da kai daga jin Abdulrahman Muhammad Adam, to bara zan tsaya daga yanzu. To sai masu kallo za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihin ka.
To, ni taƙaitaccen tarihin namu ai ba wani ɓoyayye ba ne, kamar yadda kowa ya sani, kamar dai haka ni ne dai babban ɗan ɗan Malam Muhammad Awal Adam Albani namu da ke nan Zaria, amin amin. To bayan haka na yi makaranta na firamare, na yi na secondary, har ya kai ma na je ta gaba da secondary, na samu digiri haka.
Duka a Zaria?
Zuwa yanzu a ba a Zaria ba, na yi a Jigawa, sannan kuma na fita ma haka. To duk bayan nan kuma dai sai ɗan yanzu dai 'yan abubuwa da muke yi na harkoki na sana'a haka, da kuma aiki da nake yi a nan wannan makaranta da mahaifinmu ya assasa ta Albani Science Academy, ko na ce Darul Hadisi Salafiya gaba ɗaya.
Masha Allah. To bayan da masu kallo da sauraro suka ji suna, suka ji taƙaitaccen tarihi, to akwai abu da ke ta yawo a gari wanda masu kallo da sauraro na san abun kamar yadda yake min ƙaiƙayi su ma yana musu ƙaiƙayi. Za mu so mu ji, ka riga ka faɗi wannan, amma ina ga zuwa gaba hala za mu so kai ƙarin haske. To akwai abu ne da mutane suke ta ji a gari ko kuma suke gani a kafafen yaɗa bayanai na zamani na dangantakar, ko mu ce ƙannenka da kuma makaranta da mahaifinku ya assasa kuma ya barta a matsayin sadakatul jariya.
To, kusan dai zan ce kamar yadda ka ji dai, kusan ni ɗazu ne ma nake jin abun haka. Akwai sirikina Malam Sani Ladan, Ladanin, ko na ce Ladanin Albani shi kanshi, mahaifinmu kenan. Yana auren ƙanwata Fatima. To sai ya kira ni ya ce akwai malamin nan da ya kira shi, kamar ko Bello Yabo ne ko wane ne dai haka, ya ce ya tura da Fatima 100,000 akan matsalar da take da shi, ko na hawan jini ne aka ce ko menene, ta je ta yi allura. Sai na ce a'a, wata matsala ce? Sai yake ce mai to shi ma dai an kira shi ne an faɗa mai ji bai ji daɗin abin ba. Sai ga kuma ba wani ya kamata ya faɗawa ba, ni da nake a matsayin waliyinta. To ni zai faɗa. To daga lokacin ne ɗazu sai na fara binciken, na kira ta me ya faru, sai ta ce a ita bata sa kowa ya nemi mata taimako ba. Hira ce ta yi da ƙawarta. Ta yi hira da ƙawarta na wai ko menene take fama da shi. To sai na iya tuna lokacin tana da ciki haka, ta je asibiti aka ce menene ne, ko ciwon ƙoda ne ko menene take fama da shi. To ya aka ce amma in ta haihu zai iya tafiya. To a lokacin ba zan manta ba, tsakani da Allah shi kanshi Malam Sani Ladan ɗin ya yi wani ƙoƙari da na yaba, saboda ta zo ta faɗa min koke ne akan gashi gashi, shi kuma ya kawo min nashi na rashin kyautawa da take yi. To sai na kalla wannan kawai a matsayina ni na mahaifi, sai na ɗauke ta muka je asibiti, na mata abin da na mata. Sai ya same ni yake cewa ai ta ce ma na kashe kaza, don haka ga kuɗi na. Ya ɗauka ya bani, ina a'a, yana wallahi sai na karɓa. Na ce mai to tun da ka rantse wa na karɓa. To kusan dai ni abin da na sani dai akan wannan matsala ake magana, ba kamar yadda na ji a Wai ba an ce ciwon zuciya ke damunta. To bayan nan haka sai bayan kwana 2 darakta ya kira ni ya ce Fatima ta kira shi ta ce za ta je asibiti wai ba ta da kuɗi. Sai na ce mai to ka dai san sha'anin mata. Ni dai las ga abin da ya faru tsakanina da mijinta, kuma har bani daga ƙarshe dai kawai da na bincika shi ne kamar tana amfani da wannan damar ne na ba ta da lafiya don ta anshi wani abu a hannun shi, shi kuma ya fahimci haka.
No.
Da ya fahimci haka to shine sai ya zama ba komai za ta faɗa mai kai tsaye yadda ba, sai dai in su je tare haka.
No.
Wannan dai sai ya ce to ta yi requesting na 60,000 a wajen makaranta.
No.
Sai na ce to inda halin a bata tunda rashin lafiya ne. To nan daraktan dai ya sa aka bata, kuma ne confirming wajen ta an bata a lokacin.
No.
To bayan haka ba zan ce dai ga wani abu ba, sai dai shi wannan ɗin da na ji daga wajen shi kuma har ran shi ya sosu.
Shi wannan malam.
Saboda yawwa shi mijin nata Malam Sani.
Okay. No.
Saboda a matsayin shi na mijinta mu mun ɗauko mai mun bashi ne har da ita, to kuma sai ya ji ana yawo da shi a duniya. To bayan wannan batu sai na ji ai ba ma ita ta fara ba, Aisha ce wai ta fara wai neman taimako na an damfare ta. Sai na dariya na ce an damfare ta miliyan 10 eh. To damfarar miliyan 10 ita da ko 100,000 ban san ta iya wata sana'a da za ta bata 100,000 ba. Lokacin duk da nake jin labarin sai na dariya. Sai na ce to ina suwaye suka bata kuɗi, sannan ita suwa ta ba kuɗi?
Sannan kuma me take sayarwa?
Yauwa, me take saiwa? Kawai irin abin nan ne na online. Ka ɗan yi status kana sai da kaza, kamar su mata a ce a tamfa haka da wannan shine kawai ni abin da na sani.
Eh.
To miliyan 10 aka damfare ta. To sai na mamakin dai ni abin da haka dai magana dai ta ɗan wannan, tunda ba wani evidence na wa ya ba da kuɗi kuma wa aka ba.
No.
Magana ce kawai da take ta yawo tsakanin su su mata. To duk daga ƙarshe dai hakan dai abu na tafiya na tafiya sai abu sai ya zama yanzu har ya kai ma an musu developing interest na shi waƙafi da mahaifin ne na ai wannan waƙafin ma bai yi ba.
No.
To kaga ni abin da nake gani tun daga kaina ni da nake babba har su da suka biyo bayana duka ba malami.
No.
Muna dai fatan mu samu wanda ya fi shi a gidan, haka muna sa rai.
Insha Allah ya so haka. No. Allah ya tabbatar.
To amma dai a zuwa yanzu babu a zahiri. To shi da yake malami kuma mahaifinmu ya iya yin wannan abun, sannan ba wani abu da ya gaza mana har Allah ya sa ya rasu, kuma har bayan ran shi na abin da ya assasa ba mu samu wani gazawa ba.
No.
To sai suka same ni da maganar, sai na ce a'a, ni iya abin da na sani shi ne mahaifinmu, ko na ce an kashe mahaifinmu, bayan an kashe shi an tattara abin da ya bari, an cire na makaranta wanda duk wani document na makaranta ba sunan shi a kai.
No.
Document na wani abu kuma da yake da sunan shi a kai, wani document da yake da sunan shi a kai shine na personal abubuwansa.
Personal abubuwansa. No.
Aka zo aka raba mana a ciki ne ni in ba zan manta ba na gaji wannan Camryn da nake hawa, pencil ɗin nan, Camryn nan tashi yanzu over how many years, wajen shekara shi 11 da rasuwa.
No. Ya ga.
Ko kuma ya sai mota tun wajen 2008, tana daga cikin gadon ni da na gada a hannun shi kenan.
No. No.
Sai kuma wasu kaya haka, kayan shi na ɗaki haka da abubuwa. Dan kusan ni gaskiya ba kuɗi na ansa ba ko wani abu, kusan wa'annan abubuwa su na ansa saboda memories na mahaifina.
No.
To su mata an raba musu gado, ko na ce an raba mana gado, kusan su mata da nake ganin sun yi aure mun ɗauka, ko na ce makaranta ta babba su nasu. Akwai mahaifin babanmu, makaranta ta bashi nashi, ta yi settling ɗin shi fully, an bashi gadon shi.
No. No.
Sannan akwai mu 'ya'ya da mata da ya bari duka an yi settling kusan kowa zan ce 100% na abubuwan kuma da ya bari an rarraba mana.
No. No.
To ita Aisha kusan na ce mijinta ta ba nata gadon ajiya.
Na'am.
Wannan gadon sai da ya kai musu har ya zama rikici tsakanin miji da mata, sai da ya zama ni na sa baki na yi solving wannan issue ɗin matsala.
Tsakanin miji da mata. Matsala.
To ana tafe ana tafe ana tafe, daga ƙarshe dai sai na finding solution cewa shi mijin shi ke mata barbarar tunanin a zo a anshi wannan makarantar.
A zo a anshi wani abu. No.
Saboda suna ganin abin kamar abu ne kawai da za su ce ba mu kawai ya zama an ba su, suna ganin kamar suna da hakki bayan wancan hakkin da aka ba su, ko na ce aka ba mu.
No.
To he ya zama sun yi grouping kansu, kusan ni kaɗai ne bana tare da su, sai kuma wasu 'yan tsirarun mata haka da suka ce ba ruwansu ko mazan su saka Suka hore su. To ya zama kuma su kuma waɗanda suka yi grouping kansu, akwai waɗanda mazansu, su matan mazansu suke ingiza su dan a ansa makarantar su ma su benefitin da su da 'ya'yansu. To a kusan wannan halin ake ciki. Last last na ji an ce har sun kai makaranta kotu, har sun ne. To duk daga ƙarshe dai bayan ina ga kwanaki an ta ce ku can wai makaranta ba ta ba su abinci, ba ta kaza, ba ta kaza. To na ga a duk gaba ɗayan mu waɗanda za a ce mahaifina ya kwanta ya rasu ya ban mu, kusan ni kaɗai ne zan ce na mallake kamar za a ce hankalin kaina, saboda ya rasu ne lokacin ina university, ina Jigawa. To duk wani responsibility dai na gidan nan ni ban san wani mai yi ba. Ban cire ma batun daga kan dangin mahaifiya har dangin mahaifi. Ba zan ce ma yau tun daga rasuwar mahaifinmu yau shekara kusan 11 in watan Fabrairu nan ya shiga. Ba zan ce ma ga wanda ya ɗauko wani abu mai suna yalo ko rake ya kawo gidanmu ba a matsayin shi na jininmu, danginmu ba, tun daga dangin uwa har na uba ya kawo mana a matsayin ga marayunmu mu musu.
Dangin uba ko To wa ke yin wa'innan abubuwan?
Babu. To wanda yake wannan abubuwan ai ba wani abu ba ne a ɓoye, makaranta ce.
To ai
Tunda na ce ma a danginmu babu, kuma ni ban ce ma ni ina yi ba, ai makaranta ke yi.
To ai dama akwai tambayar da na so in yi. Za ka ci gaba da bayananka saboda cewa aka yi makaranta ba ta ciyar da iyalan malam.
A wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ko a yanzu a iya abin da na sani, makaranta tana kashe wanda kuɗin abinci zalla da bai gaza 250,000 a kan gidan, ko na ce akan iyalan malam, wanda a ciki ni kaɗai ne zan iya cire ma kaina. Amma abin da ya yi tun daga mai bi na Abdulbari, wanda ya yi aure kwanan nan, Abdulalim ya aure, duka ba wanda ba a bashi kuɗin abinci. Kuma bayar da kuɗin abincin ma shi ma fitina ce ta faru daga ciki. Daga ƙarshe sai na ce a haka saboda ya zama maslaha. Kuɗin abincin na yi, Abdulbari yana makaranta yana kasu, sai na sa yana assigning Abdulhalim ya dinga ansa. In Abdulhalim ya ansa ya dinga cefane da shi da 'yan uwan su, kuma iyaye mata suna dafa. Sai ya zama su kannan nashi da yayyan suna zargin shi akan in ya anso kuɗin a hannun makaranta yana riƙe wani abu, bai yin abin da ya kamata da kuɗin. Shi Abdulhalim kenan. To bayan wannan zargin ya faru, to sai na ce wa makaranta to a dinga bi duk wanda ya kamata ya mallaki hankalin kanshi a bashi, wa'annan kuma da suke yan ƙanana su kuma a ba mahaifiyarsu ita ta lura da wannan. To kusan dai akan wannan tsarin ake. Wannan 250 din da nake yawan magana kuɗin abinci ne kawai da akan ba su monthly, banda wane zai zo, wane yana makaranta ko wacce tana makaranta, za a tura mata 30,000 a wata transport. Sannan kuma za a bata allowance na minimum of 10,000, ko za a bashi allowance na minimum of 10,000 ko 20,000 based on inda aka ga kake makaranta nesa, za a baka wannan allowance din. Sannan banda kuma wancan kuɗin abincin za a baka wannan. Sannan in za ka tafi makaranta za ta ma provision, kamar kaga akwai Abdulhaq yana makaranta a wannan garin Wudil. To makaranta za ta ɗau naira 100,000, 150,000 za ta bashi, zai yi provision sannan ya tafi. Sannan kuma ƙarshen wata a tura mai allowance kamar na 15,000, 15,000 na sani. Sannan kuma in registration ya zo, makarantar still ita za ta yi mai registration.
In irin sallah ta zo kuma haka fa?
Eh, to in sallah ta zo, wannan kama al'adar yanda aka saba mana a gidan tun lokacin, makaranta takan ba da raguna biyu, sannan kuma tana bayar da kuɗin cefanen sallah da za a abincin sallah har a ɗan sai wani drinks. Sannan banda raguna biyu takan bayar da kaji, kamar da ƙaramar sallah akan ba da kaji kawai, amma da babbar Ana musu kowa kala uku duk shekara ana wannan, masha Allah, gaskiya.
Kayan sallah fa ana ma yara? Duk shekara ko duk sallah?
Alhamdulillah. Eh, to na ce duk sallah zan ce kenan ko?
Ka ce duk shekara, to ya ce to kala uku shine zai ɗauki mutum har wata shekara ta zagayo.
Eh, to akan yi dai duk sallah, sai kuma kamar su mata, ka san mata yan kyale-kyale ne, wacce za ta iya ta ce ai ko a wani ɗan lokaci sai a ɗan sayar musu wani leshi ko atamfa, akan kwatanta irin haka.
To shi gida da kwanaki gidan ya ɗan tayar da ƙura. Shin gida ya daga cikin gadon ku ko makaranta ta gaje shi?
A gida bai daga cikin gadon mu, amma asali gida yana daga cikin gadon mu. Shi gidanmu kenan yana daga cikin gadon Ba ɗauke yake da sunan.
Ba ɗauke da sunan makaranta. Mallaki ne na shi Malam Muhammad Abu Ladi.
Wannan haka yake. To da bayan ya rasu sai tsohon darakta Professor Abdulrafiu kenan sai ya ga dacewar cewa wannan gidan yanzu aka raba shi a matsayin gidan gado, To wacce za ta ce za ta kawo ɗan uwanta, wane zai ce zai siyar, irin da yanda dai ka san gidajen gadon Al'ada da aka saba, kaga kowa ya kawo nashi yana tunƙaho da gidan gado.
Al'ada da aka saba. Ya gidanmu ne.
Yauwa, gidanmu ne, ko ni ga nawa ka san haka. To da aka guje wa irin wannan fitinar, sai aka ayyana cewa, sai ya same ni ya shawarta cewa to shi ga shawarar shi, makaranta ta sayi gidan nan. In makaranta ta sayi gidan nan, za a raba mana kuɗin ko za a haɗa mana kuɗin a cikin gado. Saboda wannan abu ne da duk jama'a kusan zan ce sun san cewa mu mahaifinmu bai mutu ya bar ko sisi ba.
Gaskiya ne.
Eh, shi kullum iya abin da ya samu yana ƙoƙarin abin da zai yi da'awa ne, da yake fatan cewa da'awa, mu gina da'awa, mu rayu a ƙarƙashin ta. Kuma alhamdulillah, mu da Allah yi wa tsawon rai mun ga haka. Ya yi abin da ya yi, masha Allah, kuma abin da ya yi nan ya tsaya mana har zuwa wayan ƙannan mu da kowa namu ya tsaya mana. Alhamdulillah, mun ji daɗin wannan abu sosai. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mai Allah saka mai da alkhairi, Allah kuma ya kyautata makwancin shi. To bayan mun yi wannan shawarar da Professor Abdulrafiu a lokacin, sai na ce to wannan shawara mai kyau ce. Makaranta ta sai gidan nan a lokacin bai gaza kimar miliyan 20 zuwa 30 ba.
Na wancan lokaci.
Na wancan lokaci kenan, kusan shekara 10 kenan da suka wuce. Da ta siya, aka bi duk sai aka saka shi a cikin sauran dukiyar.
Sai aka raba.
Aka raba.
Aka ba kowa nashi.
Aka ba kowa nashi. Sai ya ce to wannan gidan yanzu gidan mallakan makaranta ne, ba wanda yake da iko da gidan na ya kawo wani ko ya ce zai siyar ko ya ce zai bige nan ya yi wani ɗaki ko zai juya ƙofa kaza ko wani abu makamancin wannan. Sai dai ya zauna ya ci albarkacin zama kawai. To kamar ni, kaga ni gaskiya alhamdulillahi, da na tashi zan yi aure sai na ga ba ni da buƙatar zama a ciki. To shine he na fita na ɗan matsa gefe, na samu gidan haya na kama daidai ƙarfi na, nake zaune da iyalina, kuma alhamdulillah ba ni da kusan zan ce ba ni da matsala komai. To a haka sai auren Abdulbari ya tashi. Da auren Abdulbari ya tashi, to sai ne assigning ga inda shi Abdulbari zai zauna.
A cikin gidan.
A cikin gidan. A lokacin ba zan manta ba, sai darakta ya same ni ya ce su abin da suke gudu kai yaran nan su zo su yi aure a dinga samun matsala na matan yan uwa, ko kuma kamar kaga akwai ita kishiyar mamanmu, Ummu Abdullahi Marigayi, ita tana zaune a gidan har yanzu da 'ya'yanta, kusan ita ce bata yi aure ba a cikinsu da ya bari. To sai suna tsoron kar ya zama an mata rashin kunya ko wani abu makamancin wannan, kuma shi gidan nan ba an siye shi da purpose ɗin wani ya aure ya zauna ba ne, sai dai da purpose ɗin a raini yara Masu tasowa.
ƙanana da aka bari.
To sai na ce ni ina ganin wannan ba issue ba ne insha Allah, tun da dai ina ni ke lura da gidan makaranta, ni ta assigning ana lura da sha'anin gidan, wannan ba matsala ba ne, zan tsawatarwa wanda zan tsawatarwa. To haka dai abu ya zo, shine he ya wuce, shine he na ce to amma gudun matsala, to makaranta ta notifying Abdulbari, personal makaranta ta notifying ɗin shi cewa ga condition ɗin makaranta, cewa ga condition ɗin gidan. To ina ga a lokacin makaranta har ta aika mai da takarda akan ga condition ɗin gidan na ba a yadda wani ya zauna ba ko wani abu makamancin wannan. To kusan bayan shi ya zauna, Abdulhalim shi ma ya aure kwanan nan, yana zaune da matar shi Yawa, a cikin gidan su biyu ne masu aure kenan suke zaune.
A cikin gidan.
Duk muna fatan Allah ya hore wa kowa shi ma ya mallaki nashi.
Amin ya Allah.
Saboda gidan gado ba duk wanda ya san a yanda al'ada take, gidan gado ba waje ba ne da zaka saki wannan ba.
Gaskiya ka tankwashe ƙafa ko ka miƙe ƙafa.
Yawwa, gara kai fatan Allah ya baka naka, shine rufin asirin ka. To ina ga akan a kusan haka dai ake.
To za ta so ka ɗan yi ƙarin haske akan dai shi matsalar wannan gida. Shin da lokacin da makaranta ta siya gidan, ta ba da iyalan malam su ci gaba da zama a gida, an sa wani sharaɗin zuwa lokaci kaza, ko an ce an ba ku kyautan gidan ne, ko an dai ce ku ci gaba da zama amma mallaki na makaranta ne?
An ce mu ci gaba da zama dai, amma mallaki na makaranta ne. Inda zaka gane mallaki yanzu, su yanzu waɗanda suke zaune a gidan da matansu, ko kuɗin wuta ba sa biya, Makaranta ke biya musu kuɗin wuta.
Duka dai.
Kaga kuwa ai gida na makaranta ne. Sannan inda kan famfo zai balle, makarantar ita za ta turo mai aiki ya gyara. Inda fulawoyin gefen gidan za su girma kamar da damuna haka sun fi yin girma, makaranta ita za ta turo ma'aikaci ya yayyanke su. To kaga duk wani abu da makaranta take yi tana yi na ita ce ke da mallaka. Kai ka zo ka dai kai dai ka dai ci arziki dai, kai fatan Allah ya hore mana.
To sai wani abu da ke yawo a social media cewa suna da haƙƙi a Daru. Wannan abun za ka ga irin yaran da suke posting da Masu rubutu cewa an danne haƙƙin iyalan malam, an hana su haƙƙi. Shin ko ba za ce suna da kuna da wani haƙƙi a Daru wanda za a ce haƙƙin ku ne makaranta ta riƙe muku?
A dai zuwa yanzu ni ban san wani haƙƙi ba tsakani da Allah.
Shin mallakin Daru naku ne?
A'a, ba namu ba ne malam.
Nawa ne?
Mallakin Darul Hadis, ai Darul Hadis ta duk wani musulmi ce mu a yanda muka santa. In har ka yarda da Allah da manzansa kuma ahlus sunna ne kai, to muna fatan za ka zo ne kai ma a hidima ta addini da kai, walau ka zo kai karatu a Darul Hadis, walau ko kuma in ka kai ka karantar ka karantar. Kamar ni yanzu kaga ai ni ba malami ba ne a addini, a addinance zan ce ko, amma kuma a fanni na na technology, yawwa.
Kai malami Kai masani.
Kaga kamar aikin da nake a nan Darul Hadis, ai ni ne computer technician nasu based on sana'o'i na da nake yi haka. Haka aka zo harkar nasu sa sola, ina na harkar shi ma duk ni na masa aikin. To kaga ai abin da muke fata kenan. Yanzu banda ni akwai ƙanina mai bi na Abdulhalim da nake faɗa ma. Ni na tunanin recently nan ne ina ga ya gama secondary shi ko shi Abdulhalim ya sauke Qur'ani, alhamdulillah, masha Allah, kuma har aka bashi koyarwa a primary section a ɓangare na Qur'ani, kuma ana biyan shi, za a ce albashi ko na ce dukan mu ana biyan mu, har ni ma.
Kuma har yanzu yana koyarwa.
Har yanzu yana koyarwa. To kaga ai abin da muke fata kenan. Ai shi yasa na ce ma mu mun ci arziki, sai ba abin da za mu ce mahaifinmu sai dai mu yi mai godiya.
To masu kallo da
Banda shi kuma akwai Abdulbari, kwanan nan ya gama makaranta, shi ma yanzu maganar da ake ana processing za a bashi aiki a nan makaranta. Har ya rubuta takarda, daraktan ya yi approving cewa za a bashi aiki, za a duba a ga wannan aiki za a bashi da zai yi. Haka dai na san dai ake insha Allah.
Masu kallo da sauraro, tattaunawa ce muke yi da Abdulrahman Muhammad Adam, wanda kamar yadda ya faɗa a cikin farkon shirin ɗa ne ga marigayi Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria, wanda muke tattaunawa dangane da rayuwar shi, rayuwar 'yan uwan shi, alaƙa tsakanin shi da makaranta, alaƙa 'yan uwan shi da makaranta. Sannan a cikin bayanan shi kun ji shi masani ne ko kuma in ce technologist. To ban sani ba akwai wani abu da ya kamata al'umma su sani dangane da abubuwan nan, cikin da abubuwan nan ke faruwa, ko dai duk abin da kake so ka faɗa ka.
To daga ƙarshe dai abin da zan ce shine abin ma ni da ya kai ni ga da zan ce accepting wannan invitation naku na wannan abu ne da yaran nan suke yi. Su ka san yara kamar yanzu ita Aisha wanda take aure, a rubutun na gani an sa wai talaka ne a rubutun da wannan masu neman followers ɗin nan suke yi a Facebook. Na ga an sa, na ga ya sa wai mijin da take aure talaka ne. To ni dai ban sani ba, ina ga kai zaka iya sanin Alhaji Sani dan gidan hanyoyi ta alheri da ke nan cikin Zaria. Mahaifin shi mu a yanda muka sani attajiri ne, har gidan mai ma yana da shi. To kuma sai aka zo shi kuma yana matsayin Alhaji Sani sai aka ce talaka ne. To nake ganin shi kanshi wannan abin is a slap a kanshi, in banda yana da wancan aƙidar ta an so makaranta shi ma ya amfana. To sai nake ganin abin kamar shi din ma an cin mai mutunci, banda waccan ita Fatima da aka wana ta ya ji zafi, shi ya mun magana wanda bai ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma an ce wai akan number su yaran sun sa ana jama'a na ta tuttura musu kuɗi. To
To shin akwai wani nima da ya zo ya same ni ya ce mun ya ga wani ya yi wani rubutu daga Bauchi cewa iyalan malam suna cikin wani yanayi, sannan kuma an damfari Aisha ko har an ba da account number, mutumin ya faɗi sunan shi da account number, ya ba da PalmPay, wani zai sa gudunmawa ce shi baya sa kuɗi a PalmPay, sai daga baya ya ba da wani UBA. To shin wa'innan abubuwa ga nan ga voice note ɗinsu nan, ga abubuwa dai da yawa dai tsakanin muna jin labarin cewa yar Sheikh Albani Zaria tana ciki, wai har za a kai ta ma prison, an damfare ta miliyan 10. Shin to wanda aka misali aka damfara miliyan 10, shi ai kaga ba ita ce damfara ba.
Ba ita ta yi ba dai, damfara ta.
To ya aka wanda aka damfara misali kuma a ce kuma za a kai shi prison? Ai ya kamata wanda ya damfare ta ne a ce shi za a kai prison, ba ita da aka damfara ba.
To ai kaga ni abin ni ma dai da na kasa gane a wannan sha'ani na damfara shine ita da aka damfare ta, da ko lokacin da na ji labarin In ya tabbata, ita bata nuna ko da ce bata submitting wayanda suka damfare ta ba, wanda in damfara ce a ina ga a miliyan 10 ai ba a ɗauke ta a buhu a miƙa ta ba.
ya tabbata.
Transaction ne da ka tura wani, wanda ni da kai a wayewa zuwa yanzu mun san cewa wayewa na hukumominmu na ƙasar nan ya kai ma Za ka je ka fitar da court order da police report da wannan wanda za a iya a riƙe account ɗin mutum ko a dawo ma da kuɗin ka ko wani abu makamancin wannan.
Dawo maka dawo maka da kuɗinka, eh, in dai ka an so court order.
To duk babu makamancin irin wannan. Kuma wanda aka damfara, Malam Suleiman, ni a sanin da na mata, wanda aka damfara ya canja waya, ya riƙe babban waya. Kaga a rubutun an ce ta sai da komai nata, an ce har gadon ta ma wai duk ya shige. To ni dai a yanda ni na sani, a yanda ni na rabu da wannan magana haka, gadon ma ni na sani ne yana hannun mijinta. To kuma eh, ɗan kasuwa ne.
Kuma mijinta ɗan kasuwa ne, kaga ba zai salwantar mata da kuɗi.
Yau to kuma in har an damfare ta, to in har an damfare ta ne da suke cewa ko an yi menene, to shi mijin zan ce ko menene, duk abin in ka kalla na damfara, an ce ita an damfare ta miliyan 10 a yanda na ga rubutun, har ta biya miliyan 5, saura miliyan 5. To shi mijinta wannan haɓasa ya yi, ko kuma ita da aka damfare ta da ta kai ta qualifying ta business da ya kai na 10 million naira, ba da exposure da experience ɗin da za a iya cewa a rubuta police report, a riƙe account ɗin wani, a riƙe account ɗin wani. To duk irin wannan magana ne nake gani kamar magana ce kawai ta wofi, ko kuma su da suke irin yayan nan yan neman followers ɗin nan a Facebook da suke rubuta, suke posting cewa ai kaza, a taimake ta, a taimake ta, su bisa kawo mata irin wayannan shawarwarin na ga matakan da ya kamata ta bi ba. A'a, wanda kuɗinta zai dawo.
Wurin da kuɗinta zai dawo.
A ita makarantar ce, makarantar da ubanta ya asasa ce ake son ta ɗau wannan kuɗin ta biya, ko kuma kamar yadda na gani wai ta bi yan uwan mahaifinta ne ko aminan mahaifinta su biya mata, ko kuma a'a kawai yanzu tunda ni an damfare ni, kamar ni ba na ma misali, ai ni kaga a yanayin harkokin da nake yi ina kawo kaya daga Lagos, ni ma akwai lokacin da aka damfare ni, kuma yin magana nake ma har yanzu ina da transaction alert ɗin. Na je na fitar da police report da na kai wa 'yan sanda, suka fitar da police report, aka kai kotu, aka fitar da court order, aka je aka yi arresting account ɗin. Da aka duba account ɗin sai aka ga wani ɗan nan kudanci ne, ɗan nan kudanci ne haka, ga hoton shi, sannan kuma akwai so many attempts akan account ɗin na an kawo ƙara account ɗin. Da aka fitar da haka har aka juya screen ɗin system aka nuna min gashi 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 gashi, dan haka inda wani information za a yi contacting ɗina. To kaga duk irin wayannan matakai ne na in ka kai business ɗin kuɗi kaza yawa kai.
Yawwa, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka yi.
To kawai ni daga ƙarshe iya ni abin da fahimta ta ta bani shine yara ne sun ɗora wa kansu, ko kuma irin hure musu kunnen da mutane suke a gari, kamar kai ɗan wane ba za ka yi kaza ba. Yanzu nake baka labarin motar da na gada wajen mahaifina. Akwai abokaina da ke accusing ɗina cewa ina hawa tsohuwar mota yau shekara nawa a matsayinka na ɗan wane. In yanzu ni ma in na duba ni ɗan ɗan wane ne, sai na fito da wata ƙarya na ce to jama'a an mun kaza, ko kuma waccan damfarar da aka mun da ta gaske, wanda ni ina da evidence na an damfare ni, da chatting din da na da wanda zai turo min ka, da blocking ɗina da yi, da court order da na fitar, da police report da na fitar, duka ina nan da document wannan.
Ta gaske.
Yanzu ka gani ma yana fito yana ce to jama'a an damfare ni, da Allah ku taimaka min, ku taimaka min, kuɗin jama'a ne ko wani abu. Amma hakan na ja baki na shiru, saboda dama a kasuwanci akwai riba, akwai asara, shine asalin halattaccen kasuwanci.
Yawwa. Kasuwanci.
Kuma bayan wannan damfara, alhamdulillah, Allah ya buɗe min hanyoyi, na samu alheri a cikin kasuwancin da nake, wanda har yanzu asiri na arafi. To kaga duk irin wayannan abubuwan shine irin tunani ne da mutane suke wa yara barbara, wanda in ba ka da wayo da hikima sai yawwa sai a ce kamar kai dan wane.
Sai a canza maka tunani, a ɗaura ka akan keken ɓera. Eh.
Yanzu kaga a tasowar mu ai akwai wanda mun taso tare da su, iyayensu alhazawa ne, amma iyayensu alhazawa ne, sun rasu sun bar musu dukiyar da mu mahaifinmu bai rasu ya bar mana wannan dukiyar, amma mahaifinmu ya rasu ya bar mana mutunci da kima, wanda gashi har abin da ya assasa ya riƙe mu, kamar ni na kai ga gaci.
Tarbiyya da sauransu.
Yanzu ga Har yawa yawa ga wasu kuma muna fatan su ma za su kai ga gaci insha Allah.
Har wa'incan sun zo suna sha'awar ka. Insha Allah.
To duk irin wannan ai abin sha'awa ne. Su kuma waɗanda iyayen nasu suka bar musu dukiyar, yanzu ga su kusan mun fi su yawancin su.
Za ka ga wasu ma suna sha'awar ka.
Kamar to kaga kamar yanzu ni akwai wanda na san mun tashi tare, iyayensu masu kuɗi ne, millions of naira an ban musu, amma za ka yi mamakin wani ko da tsohuwar motar da ni nake hawa ake ganin tsohuwa ce, wani bai da ita, kuma mahaifinsa ya mutu ya ban mai kuɗi. Mu kuma mahaifinmu ya mutu ya ban mana mutuncin da har gashi an yi casting abu a social media, jama'a suna tausaya mana, suna ƙoƙarin su ji kanmu da wani abu makamancin wannan.
Wasu suna son su gane ma me gaskiyar abubuwan da ake.
Haka ne wannan.
Akwai wani wai shi Haruna Adam, shi ma ya wallafa irin wannan rubutun, har yana ya sa account na PalmPay wai yana tara musu kuɗi.
Eh, eh,
To sai dai ba mu sani ba su yake tara ma kuɗin ko kanshi yake tara mawa. Ga chat mai tsawo da wani ya turo yake tambaya da Allah a bincika shin me gaskiyar wannan magana.
eh,
He is willing to help, amma sai dai yana son ya ga ya sa PalmPay account ba zai sa ba, shine daga baya ya sa wani UBA account, ga yana ya ce shi ɗan Bauchi ne kaza kaza.
eh.
So yanzu
To kamar wannan ni tsokacin da nake da shi, ai in ka kalla aka ce sai bango ya tsage. Yanzu su wayannan yaran nan mata, ko na ce kamar ita Aisha, influence din mijinta ne na shi sai ya amfana da abin da ubanta ya, bayan nashi uban yana da tashi dukiya, ya je ya amfana ta can, tunda ai shi ya aura, hidima zai mata, ba ita za ta mai hidima ba. To kaga duk irin wayannan in ka kalla yanzu su sun buɗe wa wasu 'yan damfarar da he jama'a sun yi hankali da abin. Ba a ce kakkai taimako ba, amma ka san wa za ka taimakawa. Kuma kamar su yaran duk da aka wa'anda suka musu he dai mu ce mun gode kai, Allah saka da alheri, amma ƙarshen ta kuɗin su za a je ne a sai a tamfa mai tsada ko a canja waya. Ba wani abu ba ne da ya wuce wannan, tunda dukansu ba wacce in ka kalla za ka ce tana cikin yunwa ko kuma wani mawuyacin hali, wanda inda da gaske ne ai akwai wanda na gani a comment section da na ga rubutun nima da aka turo min a waya, wani ya ce ai mata bidiyo. To ai mata bidiyo, ni Aisha ƴan wance, ina neman jama'a ku taimaka min da kaza da kaza.
Yauwa, eh.
To sai a tabbatar da itan ce ko ba ita bace.
Yauwa.
Amma kawai yan neman followers sun hau sun yi posting abu, ku kuma jama'a kawai kun tambaya ina akan kuna ta sa kuɗi. To sai dai wanda dai a ce an shiga gaban shi, dai a ce Allah ya biya shi kawai da mafi alkhairi kawai, insha Allah.
To me saƙonka ga al'umma gaba ɗaya? Na ɗaya kenan. Sannan me tambayar da zan maka, wannan personal tambaya ce. Shin idan irin wannan abubuwan sun taso, yaran nan sukan zo su gaya maka ga abun nan ɗinmu, ga matsalolinmu, ka shige mana gaba, ko ka yi buris kai ma ka ƙi kulawa da su ne shi yasa suke tafa gamfaga? Wannan tambaya ce da ƙila hala wani na da ƙishin ruwa irin ta.
To gaskiya maganar Bris ba wanda zai zo ko a ce dan uwanka ya zo ya kawo ma matsala ka kau da kai, ko da baka da halin yi ai ka ba shi shawara akalla. To su asali buƙatar tasu ce ba za ta biya ba, saboda buƙatarsu tsakanin buƙatarsu shine na ɗau mahaifina ko na ɗauke su. Saboda Malam Suleiman, za ka yi mamaki, ban so na kai ga faɗin wannan abu a midiya ba, amma kamar ita Aisha da nake ba da misali, ya kai ma yarinyar nan tana faɗan cewa ai mugunta ya mana ubanta, shi ita yanzu ta da ubanta ya mata mugunta ne, ya waƙafi da abin da ya mallaka. To kaga duk irin waɗannan abubuwan su yanzu dan haka wa'anda ta ja a cikin ƙannan namu na ubansu ya musu mugunta, dan haka za su dawo da dukiyarsu, wanda akwai wanda ma an ce har cewa yayi wai ai ni na salwantar masa da dukiya, ni da ba dukiyata ba, dan haka yanzu yana shige musu gaba ai faɗa. To kaga duk irin wannan ba za ka ce ka ƙi yi wa naka ko baka ji kukan shi ba, ko a shawara ce da in ka bashi yana da damar ya ɗauka, yana da damar kuma ya kauda. Amma asali abin da ni na sani shine su yanzu kamar su da waɗanda suka haɗa kan suke ganin cewa za su amsa makarantar su mai da ita gado su gaje ta, su suna ganin mahaifinsu ya musu mugunta ne yayi abin da yayi, Allah ya kyauta. Wanda mu kuma kaga mu da ba mu da wannan tunanin, shi yasa ba a ji ɗuriyar mu ba a media. Mu ba mu da tunanin mahaifin ya mana mugunta, hasali muna kyautata mai zaton ya mana abin arzikin da duk ɗa na gari, eh, duk ɗa na gari zai so a ce uban shi ya mai wannan abin, dan in dukiya ce an bawa wasu mun gani ta ƙare.
Tun da gashi har yanzu ana amfana. Ai a bayananka ne.
To mu kuma gashi a ya ban mana mutunci, wanda shine babban arziki, har yanzu muna amfana da wannan mutuncin.
Kuma har yanzu ana amfana.
Kuma ne yanke ma zance akwai waɗanda ai a abokansa za ka ga sun yi mana aike gida, kamar kwanaki ƙungiyar Izala ta aiko da kuɗin da bai gaza 500,000 ba. Da ta aiko da shi na sa aka rarraba, na ce su yaran gidan na sa aka ba Abdulhalim ya rarraba, aka na ce a rarraba har su da suke da aure da me duk aka bi ikol aka rarraba aka kai wa kowa.
Misali.
Kaga wannan ai arziki ne shi ma, kuma mun ci arzikin uban mu haka. Sannan za ka ga ka haɗu da wanda bai san ka ba, kamar ni da na ɗau fuskar shi, sai ka ga wani a kai ka kayi kama da wani aka irin wannan, Allah ya ji kanshi, nakan ji daɗi haka.
Wani ya taɓa aiko ni daga Nijar ai.
Yawwa, to ka gani nakan ji daɗin haka ba kaɗan ba. To amma kaga ita ko na ce ita da mijinta suna da fahimtar cewa ko shi ya fahimtar da ita ga abin da ubanta ya mata. To duk irin wannan kaga ba abu ba ne da ni yanzu zan goya bayan shi ba, abu ne da su suka ga su ga nasu view din, ni kuma ga nawa view din, shi yasa na ja baki ne shiru. Wanda in suna ganin suna da wani haki, su sun ce sun kai kotu. To ban sani ba ko a garin neman kuɗin da za suka kai makarantar kotu ne suka fito da wannan sigar, tunda a yanda na ji labari suna ƙoƙarin wai haɗa kuɗi za su shigar da makaranta kotu, za su yi mai irin wayannan abubuwan dai kusan shi ne zan ce ya leading ga buƙatar irin wannan taimakon a zuwa
Yanzu by extension ma iya mu ce wannan kuɗi da mutane ke turowa suna ba da gudunmawa ne za a kai makaranta kotu.
To kusan dai ni kamar haka ni gaskiya na fahimci abin.
Wannan fahimta ta ce na mutane suna ba su Aishan gudunmawa akan cewa za su kai makaranta kotu.
Amma su mutane ba da wannan, su sun ce mutane sun ba da in good faith cewa iyalan malam suna da buƙata. To wannan su abin da ya bayyana musu.
Abin da ya bayyana musu kenan.
Kuma abin da ya bayyana maka, wannan kuɗi da ake haɗawa za a kai makaranta kotu ne.
To ai kaga ni da yake ina da wani ilimi a kai ne, su kuma jama'a ba su da ilimi, su sun yi da niyyar alheri ne, su sun yi da niyyar alheri ne, amma su kuma in a other side su sun haɗa cabinet ɗinsu ne da su da wasu tsoffin ɗaliban babanmu da suke ganin ai tunda ba su da wani gurbi a wajen, ba su da wani gurbi a wajen, don haka sai suka jawo su, sai suka haɗa kai da ita mijinta, ko na ce ba ma mijin Aisha kawai ba, har da ma wasu ma mazan wasu matan, wasu ƙannan nawa. Don haka za a kai makaranta kotu, za a ansa makaranta. Kaga daga ƙarshe za su gaji makaranta su yaran mata, sannan ku su ma mazan nasu su gada, ko dai yaya dai su suka sani dai a yanda suke. Kamar mu yanzu mu ba mu da buƙata, mu alhamdulillah iya mutunci da ya ban mana ya gama ban mana arziki, kuma mun gode da irin abubuwan da jama'a suke mana gaskiya.
To masu kallo da sauraro, tattaunawa ce muka yi mai tsawo da Abdulrahman Muhammad Awal Adam, wanda yake ɗa ne ga Sheikh Muhammad Awal Adam Albani. Mun ji cikakken sunan shi, takaitaccen tarihin shi, dangantakar shi tsakanin shi da makaranta, dangantakar makaranta da ƙannin shi, kuma mun ji akwai dangantaka da alaƙa mai kyau. A cikin bayanansa mun ji cewa makaranta tana kula da su, ba kamar abin da muke gani a kafafe na yaɗa bayanai ba. Saboda haka a nan za mu ja linzamin shirin. A madadin hukumar gidan talabijin ta Albani TV, ni da na ja ragama sunana Suleiman Abdullahi da ake laƙabi da Abu Albani. Madadin hukumar gidan talabijin ɗin da dukkan sauran ma'aikata, shi shugaban ita wannan cibiya gabaki ɗaya, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe my YouTube,